Baki so riƙe ki adana cikin zuciya, ke ce farin ciki na hasken idanuna.
Ina baka so riƙe ka adana cikin zuciya, kai ne farin ciki na hasken idanuna.
Shi lamari na so ba shawara yake yi ba, ko babu izini za ya shige cikin zuciya. Kuma in ya samu gurbi nan zai ta yin kwanci, bai san fita a zuciya nan zai ta yin barci. Saɓan hakan da ya zo sai ka nuna azanci, damuwar da ke cikin rai sai fuska ta nuna.
Girman sa ya wuce girman duniya shi so, ko san mu duk ƙasa kaga an yi su ne dan so. Launi kala-kala da matakai akwai tarko, a cikin sa yau ya kama ni ina a tsaunin so. Haɗuwar mu ne da kai kaga Allah shi ne ya so, mun sha kuni da kai mun zama ɗaya mai suna.
Iya zancen ki haka ne ba sai an yi sharhi ba, da abin da ke kace baki yo kuskure ɗai ba. Ni ba wani a soke ce ke ka ƴanta ne, kin san da ke ka ganni baki hangi komai ba. Ni kaɗai kike gani ba abin da nake da shi ba, da zanga kamar ki da sai na kai abokina.
Autan maza gare ni kai ne ka zam zaɓe, sanadin ka ne na gane da sinadarin gobe. Ba ka fushi da ni kullum sai nuna karamci, baka yarda ko kaɗan martaba ta ta yo gibi. Ka iya tareraya ko ina je ka to zambe, ko za a mutu kai ne ɗaya tal cikin raina.
Ke ce ta ɗaya, ke ce ta biyu cikin mata, ke ce ta uku har ta huɗu sanni ƴar gata. Ban gano kamar ta batin da nake ta hange na, sai hasashe na ya nunan kin zarce ƴan mata. Ba a nuna min gwanin ta kan san kina zarta, ga wanda suke kai min hari cikin gona.
Na san na dace na zarce duka sa'annina, samun masoyi mai gane duk karatuna. Mai kyan kallo mai daɗin suna gwanin raina, zantukan ka suke samin sanyi a kalbina. Inuwa ta san ka kwai sanyi ta game jikina, zance da kai yana sani in mance sunana.
Na baki so riƙe ki adana cikin zuciya, ke ce farin ciki na hasken idanuna.
Ina baka so riƙe ka adana cikin zuciya, kai ne farin ciki na hasken idanuna.
Ke ce farin ciki na hasken idanuna.
Kai ne